بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan yini a cikin ƙoshin lafiya a kuma cikin rufin asiri. Allah muke roƙo ya ƙare mu da lafiya, ya ƙara fa mana asiri. Allah kuma ya ƙara kare mu, ya kare mu da arziki. Allah ya yi mana duk abin da yake damun mu, Allah ya yi mana fitina. Allah maɗaukin sarki ya taimaki mu baki ɗaya. Yau Asabar, 19 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Julai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani kamar yadda na zauna mun tsaya a jiya aya ta 25. Akwai fa'idoji da za mu karanta wanda suka shafi daga aya ta 12 zuwa aya ta 25 a cikin wannan sura mai albarka. Ya taƙaice su cikin fa'idojin guda uku. Fa'ida ta farko, as-sabru ala al-qiyam bit takalif ash-shar'iyya matlubun. Haƙuri akan tsayuwa da abubuwan da aka ɗaura mana nauyi na shari'ar musulunci, wannan abin nema ne daga gare mu ma'aikata. Allah ya ɗora mana wasu nauye-nauye na abin da ya shafi shari'ar musulunci. To abin da ake nema daga gare mu shine mu yi haƙuri wajen tsayuwa da waɗannan nauye-nauyen, kuma za su zama alheri gare mu nan duniya da lahira. A gare mu za mu zauna cikin kwanciyar hankali da gamsuwa da yarda, sannan kuma a gobe kiyama za mu tabbata cikin kariya da kuɓuta da kuma jin daɗin da ba baƙin ciki tare da shi, babu kuma yankewa a tare da shi. Sai na biyu, ulu manzilati birril walidaini wa makanatuha inda Allah, wato ɗaukaka na matsayin yi ma iyaye ɗa'a, uwa da uba, yi musu ɗa'a, yin alheri a gare su, bin su sau da ƙafa, kyautata musu, girmama su fiye da kowa, bayan girmama Allah da bayan girmama manzan Allah, girmama iyaye, wa makanatuwa da matsayin yin haka inda Allah, a wurin Allah. Fallahu qaranahu bi shukri, ka sani cewa Allah ya haɗa yi wa iyaye ɗa'a tare da yin godiya a gare shi. A lokacin da ya umurce mu da yi mishi ibada, mu yi godiya a gare shi, sai kuma ya tunatar da mu kyautatawa iyaye, ya tunatar da mu yi musu ɗa'a da yin nagarta a gare su. Sai na uku, ma'a kamali qudratin lahi fi ayatil bahira, tare da cikar ikon Allah a cikin ayoyin shi waɗanda suke masu ƙayatarwa, allati azharaha li Maryam, wanda ya bayyana wa Maryam ba ta da miji, ba ta da wato me, ita ba ƙasƙantacciya ba ne ballantana a ce sadakar wani ce, kuma ita ba ƙazama bace ballantana a ce ta aikata aiki na laifi wanda ta sanadiyar shiga ta da ciki. Ta kuɓuta, ta ofunta daga waɗannan ababen ukun da na ambata. Amma iko na Allah da cikar ikon shi wanda hakan yake mai ƙayatarwa, sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da mu'ujiza ta inda ya bata ɗa, ba tare da abubuwan nan da aka ji na ambata ba, wanda a al'adance ta inda kaɗai mace za ta haihu kenan. Mace za ta haihu in tana da miji, za ta haihu in sadakar wani ce ya yi sadakan da ita, za ta haihu idan ba ta da miji kuma ita ba sadaka ba ce ba, idan ta zama to mutuniyar banza tana alaƙa da maza, to abu ne mai yiwuwa ta iya ɗaukan ciki ta haihu. To amma idan wayannan ukun suka koru, to babu kuma ta inda za a samu haihuwa. To sai Allah ya bullo ta ikon shi za a samu haihuwa ba wayannan ukun.
Allah ya bullo mata wannan. Kaga wannan darajawa ne a gare ta, rahama ne a gare ta, ɗaukakawa ne a gare ta, ya zamanto cewa ta ɗaukaka duniyar musulunci, ta ɗaukaka a duniya tun daga wancan lokacin har zuwa tashin duniya, babu wanda bai santa ba, babu kuma wanda bai san ɗanta ba a matsayin shi na manzan Allah. Da kuma rahama da ya zama shi kanshi rahama ce ga talikai, rahama ce ga duk wanda ya yi imani da shi. Wannan duk da haka ayoyin da Allah ya bayanar da abinci da ake kawo mata daga Allah Maɗaukakin sarki, ba abincin da aka yi shi a nan ƙasa ba, illa annahu ja'alaha ta'mal. Allah ya ce sai kin yi aiki. Kun gane ai ko? Sai ta'amalu bil asbab, wato babu yanda za ka yi ka ci abinci haka kawai za ka zauna ba za ka nemi abinci ba, ka ci abinci zai zo ya tarar da kai. A'a, kai aiki, ka samu wani dalili wanda ta sanadiyar shi abincin sai ya zo maka. Kamar yanzu ne, ta yaya za ka samu haihuwa baka da mata? Ba za ka samu ba. Ta yaya za a yi ka samu kuɗi baka aiki? Ba za ka samu ba. Ta yaya za a yi ka samu matsayi ba kai aiki ba, ba ka nema ba? To duk wannan shine al'amalu bil asbab. Sai ya sanya ta ce tashi ki aiki da asbab. Allah cikin ikon shi bai bullo da abu haka kawai ka gan shi. Shi yasa ma mu'jiza annabi a inda take tahowa, haka kawai ruwa bai bulbulowa daga hannun annabi, sai an nemo ruwa. Idan aka nemo ruwa, idan manzon Allah ya yi addu'a, sai kaga kuma sai Allah ya kawo ruwan da yake zai fito daga yatsun shi, sai su ƙaru akan wannan ruwan, su canja wannan ruwan, su zamanto masu daɗi, su zamanto masu amfani fiye da wannan ruwan. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama, ai manzan Allah yakan kwana ɗaya biyu bai ci abinci ba. Manzan Allah yakan yi magana ta muryan shi a ganin ne yana cikin jin yunwa, saboda kasantuwan babu abincin. To amma a lokacin da aka ce ga kullu an samu wanda za a dama a soya waina gurasa, annabi sallallahu alaihi idan ya zo ya yi addu'a ya yi tofi ciki, sai wannan abun ya ishi mutanen da sai kowa ya ci, kaman ba a, ma'ana a yadda kaman ba a taɓa ba, kaman a haka yake. Ma'ana wanda zai zo yana suyan wainan sai ya bayyana gare ta kaman dai cewa ba ta ɗebi kulu da yi guda ba. To kaga sai an samu wani tushe tukuna don a nuna mana cewa ba kawai haka za mu zauna ba, ba komai. Shi yasa sai ka gane makaryata wanda za su zo su ce maka ai suna da karama, irin karamomi na ƙarya. To ƙarya suke yi. Dole ne sai zamanto cewa an karantar da mu sai mun yi al'akhdhu bil asbab. Wannan shine abin da Allah ya koya mata. Duk da tana cikin raɗaɗi, tana cikin damuwa, aka ce zauna, nufi wannan kututturan wato dabino, kama ki girgiza. In kin girgiza shine sai Allah maɗaukin sarki ya taimake ki, wayannan 'ya'yan da binnai sai su faɗo, ki samu ki ci, ya sauwaƙe miki haihuwar da zaki. Kaga wannan kenan ko? Liyarsilaha thamaratun nakhla. Allah ya ce ne ce wannan aikin don wannan 'ya'yan dabino su iya iske ta. Allah ba zai ɗebo su haka kawai ya kawo mata ba, kuma yana da iko ne ya yi haka. To amma don ya koyar da aiki, shi yasa wato ya yi mata haka. To alhamdulillah, yanzu za mu ci gaba daga aya ta 26 zuwa abin da Allah ya nufa mu karanta a wannan zama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai ita Maryam alaiha salam, ya ce fakuli, ki ci daga wannan taban dabino, washrabi, kuma ki sha daga wannan ruwa da Allah ya bubbugar da shi a ƙarƙashin digadiganki, wa qarri aina, bayan nan kuma wato ki tabbata cikin sanyin ido, cikin jin daɗi, ki samu natsuwa da jin daɗi na abin da Allah ya baki na wannan haihuwa. Sannan ga amsa Fa in ma tarayinna min albashari ahadan, ko da za ki ga wani daga cikin mutane, in kin gamu da wani daga cikin mutane, faƙuli, ki ce mishi, inni nazartu lirrahmani sauman, ni abinda na yi yanzu na wajabta wa kaina kawaici da shiru saboda Allah mai rahama. Falan ukallima al-yawma insiya, a tsawon wannan yinin ba zan yi magana da kowane mutum ba daga cikin mutane, saboda haka ba zan yi magana da kowa ba. In gane ko? Abinda Allah ya faɗi mata kenan. Fakuli minar rutabi, ki ci daga wannan taɓu, ma'ana dabino, washrabi minal ma, kuma ki sha daga wannan ruwa, wa tayyibi nafsan, gane ko? Ko wa tibi nafsan, sannan ki ji daɗin ranki, kake zauna cikin bakin ciki, bi mauludiki, da abun haihuwan nan naki, mana da abun nan da kika haifa wannan yaro, wala tazani, kakki bakin ciki. Fa in ra'aiti minan nasi ahadan, idan kin ga wani daga cikin mutane, fa sa'alaki, ya tambaye ki, an khabaril mauludi, game da labarin wannan abun da kika haifa, fa quli lahu, ki ce mishi, inni aujabtu ala nafsi li rabbi samtan anil kalami, ni na wajabta wa kaina shuru ga Ubangiji na mai rahama, ta inda ba zan yi magana da kowa ba. Falan ukallima al-yawma ahadan minan nas, saboda haka ba zan yi magana da wani ba daga cikin mutane a wannan yinin nawa. Mun gane ko? Abinda Allah ya faɗi mata kenan. Wannan ne yasa ta samu kwanciyar hankali da natsuwa, sai ta shiga cikin mutane. To ga labari nan zai zo mana, ta tashi daga nan bayan haihuwarta da shirya yaro da komai, sai ta tashi daga wannan wuri, wato ta nufi inda jama'a ta take. Na'am.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Fa'atat bihi qaumaha ta'miluhu, saboda haka sai ta tafi wurin mutananta, ma'ana wurin jama'arta, da shi wannan ɗa tana ɗauke da shi, a halin ita ba mata aure ba. Ƙalu, sai suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, lalle kin zo da al'amari mai girma wanda yake kuma abin da kika kirkira, wannan kin kirkiro da wani aiki mai muni. Ta yaya za a yi maganki da ɗa, ke ba mata aure ba? Mun gane ko? Ai faja'at Maryamu bibniha ila qaumiha tamiluhu, Maryamu ko ta tafi da wannan ɗanta zuwa wurin jama'arta tana ɗauke da shi. Qala la qaumuha, mutananta suka ce mata, mustankirina, suna masu nuna kyama da ƙi na halin da suka ganta a ciki. Ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti amran aziman muftaran, kin zo da al'amari mai girma abin kirkira, ina kika samo wannan ɗa? Haifu ji'tu bi waladin min ghairi abin, ta inda gashi kin zo da ɗa ba tare da uba ba, wannan ɗan ta ina kika same shi? Abin da suke tambaya kenan. Mun gane ai ko? Ɗa ko ta ikon Allah ne, ita kuma ba za ta ba su amsa ba, to za su ji ta ina ɗan ya taho. Mun gane ko? Na'am.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Suka ce ya ukta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna wajen ibada, ya ke mai kama da Harun wajen wato ibada da kike yi, bawan Allah ne mutumin kirki mai tsayuwa wajen ibada. To ta yi akwai tsakaninta da shi akwai kamanceceniya wajen tsayuwa wurin yi wa Allah Maɗaukakin sarki ibada. Sai suka ce to ya ke ‘yar uwar wannan mutumin kirki, ma kana abuki mura'a sau'in, to kenan mahaifinki, babanki mahaifi bai kasance mutumin banza ba, ma'ana dai mahaifinki ba mutumin banza ba ne ba, shi ba mazinaci ba ne ba. Wa ma kanat ummuki baghiya, haka nan mahaifiyarki ita ma ba mazinaciya bace ba.
To ke ta ina kika zo kika samu wannan aikin? A ina kika gado shi? Tunda dukkansu sun tsiraita daga ɓanna, ke a ina kika samu shi da muka gan kin zo mana da? Wannan duk maganganun da suke ta yi kenan. Ya shabihata Haruna fil ibada, ya wacce ta yi kama da Haruna wajen ibada, wa huwa rajulun salih, wannan mutum ne mutumin kirki, cewa ma kana abuki zaniyan, ubanki mahaifi bai kasance mazinaci ba, wala kanat ummuki zaniya, sannan uwarki mahaifiya bata kasance mazinaciya ba. Fa anti min baitin tahirin, ke daga gida mai tsarki kike, ma'arufin bis sala, gidan da aka san su da kirki da nagarta da alheri. Fa kaifa ta'tina bi waladin min ghairi abin, amma ta yaya muka same ki kin zo mana da ɗan da bai da uba, ta yaya aka samu haka? Gane ko? Wannan ƴar ƙuran da suke mata kenan, ba su da sanin menene dalilin samuwar wannan ɗa. Na'am.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Saboda haka ita kuma babu abin da ta yi tun da dama ba za ta yi magana ba ita, saboda ta wajabta wa kanta shiru saboda Allah a tsawon wannan yinin ba za ta yi magana da kowa ba. Saboda haka fa asharat ilaihi, sai ta nuna musu yaron cewa duk abin da kuke buƙata na bayani gashi ku tambaye shi, zai muku bayani. Sanda ta yi haka ƙwalu sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, to mu kuma ta yaya za mu yi magana da wanda yake yaro goye ko yaro ɗaure a tsimma? Yaro ɗaure a tsimma me ya sani? Ba abin da ya sani sai dai ya sha nono, sai kuma ya kuka, sai ya bacci. Ta yaya za mu yi magana da shi? Wato wannan ana mata ƴan ƙura ne, ba su san yadda bayanin yake ba. Ai fa asharat ila ibniha Isa alaihi salam, sai ta yi nuni zuwa ga ɗanta Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa fil madi, yana cikin tsumman goyo. Fa qala laha qaumuha, sai mutananta suka faɗi mata, muta'ajjibina, suna masu mamaki, kaifa nukallimu sabiyan, ta ya zami magana da yaro ƙarami jariri, wa fil madi, alhalin yana cikin tsumman goyo. Mu ko ya za a yi magana da jariri wanda ke tsumman goyo? To shine ga maganar da zai yi musu. Na'am.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Sai ko ga maganan ya fara. Qala, annabi Isa ya ce, inni Abdullah, ni ɗin nan da kuke ganin mahaifiyata ta haife ni ba uba, to ni bawan Allah ne kamar ku, sai dai bambanci na da ku, ataniyal kitaba, ni ya bani littafi Injila, waja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni ina daga cikin annabawa, annabin Allah ne ni kuma manzo. Wannan shine abin da ya bambanta tsakanina da ku. Allah ya sanya ni annabi ne, mala'ika zai zo min da wahayi, ya kuma zo min da littafi. Abin da ya ce musu kenan. Qala Isa alaihi salam, annabi Isa amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, inni Abdullah, ni bawan Allah ne, a ataniyal injil, Allah ya bani injila, wa ja'alani nabiyyan min anbiya'ihi, kuma ya sanya ni annabi daga cikin annabawan shi, manzo daga cikin manzannin shi. Abinda Allah yake nan na baiwa a gare ni, kamar yadda kuma yayi baiwa ga mahaifiyata, yasa ita ce ta zama ta ɗauki cikina ta haife ni. Wannan baiwa ne a gare ta, ɗaukaka ne, rahama ne, falala ne a gare ta. To ni kuma ga abin da ya min, Allah ya aiko ni zuwa gare ku. In gane aiko? Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Sannan waja'alani mubarakan, Allah ya sanya ni mai albarka, ni mai albarka ne ni. Aina ma kuntu, duk inda na kasance ina tare da albarka, duk inda nake tafe ina tafe da albarka. Allah ya mana albarka. Wa awsani bis salati, kuma yayi min wasiya da in tsayar da sallah. Wa zakati, yayi min wasiya da in ba da zakka. Ma dumtu hayya, muddin dai ina raye. Wannan shine abin da Allah ya min umarni da shi.
Yace waja'alani kathiran naf'i lil ibad, domin albarka, abinda ake nufi da albarka shine mai amfanar da mutane, wanda amfanin shi ga mutane amfanin na da yawa, shine mai albarka kenan. Duk abin da yake mai albarka ba kanka kaɗai yake tsayawa ba. Yanzu irin mutanen nan da suka tara kuɗi, sun tara kuɗi, kuɗi na nan a gida, kuɗi na nan a dala, suna nan a gold, suna nan a hard currencies, suna nan a naira, ga gidaje nan ba kowa ciki, sai kadangaru da shedanu da aljanu ke ciki. Babu wani amfana ake da dukiyan, babu abin da suka gina, babu kamfani ko wani factory ko wani abin da zai jawo wani ya ci abinci, wani ya iya biya ma ɗan shi makaranta da wasu hidindimu, duk babu. Ga kuɗi nan tsibi-tsibi a gida. To kaga wannan bai da albarka. Jama'a mun gane ai ko? Wannan ba mai albarka bane ba. Kamar mutum ne da tarin ilimi amma bai karantar da kowa, bai wa kowa wa'azi, bai amsa wa kowa fatawa, yana nan yana tinƙaho shi mai ilimi ne. Ilimin nan mai albarka ne? Ilimin bai da albarka. Ilimi ya zama mai albarka, ka amfana da shi, kai aiki da shi, ka ji daɗi na kayi wa Allah ɗa'a, na ka bi sunan manzon Allah, kuma ka karantar da wani su fahimci addini daga gare ka, su yi aiki da shi, su karantar da wasu, to kaga albarka ta yaɗu. To haka nan dukiya. Amma in ya zamanto cewa ilimi ko dukiya ko wata alfarma ta tsaya akan kai kaɗai, to abun nan bai da amfani, bai da albarka. Da ma ba a samu ba da yafi. Mun fahimta ai ko? To yace Allah ya sanya ni mai kafiran naf'i lil ibad, mai yawan amfanar da bayi, aina ma kuntu, duk inda nake, duk inda nake sai bayi sun amfana. Wa amarani bi ada'is sala, ya kuma yin umri da in tsayar da sallah. Wa ita'iz zaka, ya kuma yi mun umri da in bada zakka. Qilata hayati, tsawon rayuwana, muddin ina raye to in tabbatar da nayi wannan. Na'am.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wa barran, kuma Allah ya sanya ni in zama nagartacce, mai alheri, mai da'a, bi walidati, ga wannan mahaifiyatawa. Walam yaj'alni jabbaran, bai sanya ni mai tsaurin kai ba, shaqiyan, marashin arziki. Allah bai sanya ni na zame haka ba. Allah ya tsare ni, ya yi albarka a gare ni, ta inda ya buƙace ni in zama mai yi ma mahaifiyata ɗa'a, in zama mai yi mata wato biyayya, in zama mai girmamawa a gare ta. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyan, Allah bai sanya ni mai tsaurin kai ba kuma shaqiyan, maras arziki. Abinda ake nufi da shaqi shine maras arziki. Me maras arziki? Dan wuta. Kakka yadda a ce maka ai wannan shaki ne shi, a ce kai akwai shakiyanci, kakka yadda, dan ba kalma ce mai daɗi ba. Mun gane ko? Sai dai in kuma Hausawa sun ce su ai kalman shaki suna nufin wani abu ne ba wanda wannan yake nufi ba, to in kuma anan ne shi kenan. Amma dai kalma ce kakka yadda ko a wasa ne ana jingina ta zuwa gare ka, dan ba kalma ce mai amfani ba.
Larabci na aka yi shi Hausa.
Eh?
Larabci na aka yi da shi Hausa.
To ka gani ma, yasa abin ba ta da daɗi kalman. Waja'alani barran bi ummi, ya sanya ni in zama mai nagarta, mai da'a ga mahaifiyata. Walam yaj'alni mutakabbiran an ta'ati rabbi, bai sanya ni mai girman kai wajen yin da'a ga ubangiji na ba. Wala asiyan lahu, kuma bai sanya ni in zamanto mai saba mishi ba. Na'am.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Sannan kuma ga abin da Allah ya yi, wassalamu alayya, sannan aminci da kubuta ya tabbata a kaina ko a gare ni, yawma wulidtu, a ranar da aka haife ni, shedan bai samu rabo ba a gare ni. Irin muntsilan nan da zungura da shedan ke majarirai, to bai samu daman wannan ba a gare ni. Yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, shedan duk bai da rabo. Bai da rabo lokacin tahowata ta duniya, bai da rabo kuma lokacin da zan bar duniya. Wa yawma ub'athu hayya, bai da rabo kuma sanda za a tayar da ni da rai. Ma'ana kenan Allah ya sanya ni mai aminci a lokacin haihuwata, mai aminci A lokacin mutuwata. Allah ya sanya ni cikin aminci a lokacin da za a tayar da ni, wato gobe kiyama, sanda za a tayar da ni da rai. Mun fahimta ai ko? Aya 33 kenan ko? Wal amanu min ash-shaytan, wato Allah ya sanya ni ta inda na samu aminci da kuɓuta daga shedan, wa awanihi, da mataimaka shedan, alayya, a kaina. Allah ya sanya aminci yawma miladi, ranan haihuwata, wa yawma mauti, da ranan mutuwata, wa yawma ba'athi hayyan, da ranan tayar da ni da rai, yawmal qiyamati, a gobe kiyama. Falam yatakhabbatni shaytan, shaytan bai iya mangarata ba ko bige ni, fi hadhihi almawaqif thalatha, a wayannan matsayin ko a wayannan wuraren guda uku, almuwahhasha, wacce a irin wayannan wuraren baka samun kewa. Lokacin da mutuwa ta zo maka baka cikin kewa, sai ka yi ido biyu da shedanu. Mun fahimta ai ko? Za su nemi halakar da kai, to sai dai taimakon Allah, sai Allah ya tabbatar da kai. Mun gane ko? Taimakon Allah, Allah ne zai kuɓutar da kai. In dama ka tsare addinin Allah, ka yi ƙoƙari, to sai Allah ya kuɓutar da kai, ya tserar da kai daga sharrinsu ta yadda ba za su samu dama a kanka ba. Wannan al'amari haka yake. Mun gane ai ko? Yawwa. Haka nan lokacin haihuwar mutum lokaci ne da yake babu wata kewa da yake cikinta, don bai ma san yaya yake ba, bai san a yaya taho ba. Haka nan sanda mutuwa ta taho ma mutum, babu wanda yake gani wanda ke kanshi, ta kanshi kawai yake yi. Ya riga ya yi sallama da mutanen duniya, in ma wani abu suke faɗi bai ji. Mutuwa in dai rai ya riga ya kai makoshi, to babu kuma wani abu da mutum zai iya tankawa wannan lokacin. Haka nan lokacin da za a tayar da mutum, babu abin da zai iya tunawa balle ya tunanin kanshi. To Allah maɗaukakin sarki ya yi ma annabin nan nashi kariya a wayannan lokuta na rashin kewa guda uku. Mun fahimta ai ko? Na'am.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
To shine Allah maɗaukakin sarki yake faɗi, zalika, wannan abun siffantawa wanda duk kuka ji siffofin shi, Isa ibn Maryam, shine Isa dan Maryam, qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, kuma zancen gaskiya ne ka faɗi wanda shine suke shakka ciki. Wannan shine zance na gaskiya da Allah ya saukar, wanda kafirai da mushrikai suke da shakka a kai, suka nuna ba su yarda ba. Mun gane ai ko? Kaga abin yana da hatsari, Allah ya kare mu. Ai zalikal mawsuf, wannan da aka sifanta, bitilkan sifat, da wayannan sifofi, huwa Isa ibn Maryam, shine Isa dan Maryam. Wa hadha kalam, wannan zance, huwa qaulul haqqi fihi, shine zance na gaskiya game da shi. La ma yaquluhu dallu, ba abunda batattu suke faɗi ba, alladhina yashkuna fi amrihi, wanda suke da shakka al'amarin Annabi Isa, suke cewa ɗan Allah ne shi, ko suke cewa shi Allah ne ma shi. Mun gane ko? Ai suna cewa Jesus is Lord, kaga dai yana daga cikin wannan ko? Suna cewa Son of God, kuma suna cewa Thalithu Thalatha, Trinity, na ukun uku. To wannan shine abin da su suke shakka, wa yakhtalifuna, kuma suke sabawa. To amma wannan abin da muka ji shine zance na gaskiya wanda Allah madaukakin sarki ya ba da labari akai. Na'am.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
A'a, ka tsaya min walad ɗin nan.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Yawa ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Allah madaukakin sarki hakan ya koru kuma bai kamace shi ba na a ce ya riƙi ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah da a ce ya riƙi ɗa. Mun gane yayi ko? Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah bai riƙi ɗa ba, Allah bai haihu ba.
Kuma ba haihuwar shi aka yi ba. Allah bai kasance da ya riƙi ɗa ba. Subhana, tsarki ya tabbata a gare shi. Idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa innama yaqulu lahu kun, Allah yakan ce ma wannan al'amarin ne zamo, fa yakunu, sai al'amarin ya zamo kamar yadda Allah ya hukunta. Mun gane ai ko? Ai ma yanbaghi lillah, bai kamaci Allah ba an yattakhidha min waladin, ya riƙi ɗa. Taqaddasa an dhalik wa tanazzaha, Allah ya tsarkaka daga barin yin haka, kuma ya tsabtata daga wannan ƙazanta. Domin yin haka ga Allah an jingina mishi ƙazanta, an jingina mishi tawaya, an jingina mishi gajiyawa. To Allah ko ya tsarkaka, ya fi gaban haka. Amma idza arada amran, idan Allah ya nufi zartar da wani al'amari, fa inna ma yakfihi subhana, ya ishe shi, shi wannan mai tsarki, an ya kula lidhalika al'amr, ya ce ma wannan al'amari kun, zamo, fa yakun, sai al'amarin ya zamo, la mahalata, babu makowa, babu makawa. To faman kana kadhalika, duk wanda ko ya kasance kamar haka, Allah ko shine yake haka din, to fa huwa munazzahun anil waladi, lalle shi abun a tsarkake shi ne daga jingina mishi da. Allah madaukakin sarki ɗa ba abun a jingina ne a gare shi ba. Wannan laifi ne mai girma, kiran ƙarya ne a jingina ɗa a gare shi. Mun fahimta ai ko? Na'am.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa ya ce wa inna Allah rabbi, kuma lalle Allah shine abin bauta na, domin shine ya halicce ni, ni mallakar shi ne, kuma ina ƙarƙashin sarrafawan shi. Bayan nan kuma ni shine abin bauta na. Sannan wa rabbukum, Allah shine mahaliccinku, shi ya jibunta muku ni'ima, shi ke sarrafa ku, kuma ku ɗinnan mallakar shi ce. To fa'buduhu, ku yi mashi ibada, ka ku bauta wa wani shi. Hadha siratun mustaqim, yin haka kadai ko wannan kadai ne hanyar da take miƙaƙƙiya ta inda za ku yi wa Allah ibada. Shine kadai abin da yake miƙaƙƙi, kuma abin da yake tabbatacce shine kore ɗa ga barin Allah, sannan da kuma kore bauta ga wani Allah, tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Wannan shine kadai abin da yake daidai. Aiwa inna Allah subhana, lalle Allah tsarkakken sarki, huwa rabbi, shine ubangiji na, ma'ana abin bauta na, wanda ya halicce ni ya samar da ni daga rashi, wanda ni mallakar shi ne, wanda kuma ni ina ƙarƙashin abin da ya nufa, ina ƙarƙashin abin da ya zartar, ya hukunta, ya ƙaddarta, ina ƙarƙashin sarrafawar shi. Wa huwa rabbukum, kuma shine ubangijinku, da ni da ku mun yi tarayya a matsayin bayin shi, a ƙarƙashin sarrafawan shi, a ƙarƙashin mulkin shi, mu duka mallakan shi ne jami'an baki ɗaya. Fa akhlisu lahu al-ibada, saboda haka ku tsantsanta kuma ku tsabtace, ku tace ibada a gare shi shi kadai, wahdahu shi kadai. Hadha alladhi dhakartu lakum, wannan abun da na ambata muku, huwa tariqul mustaqim, ita ce hanya wacce take miƙaƙƙiya babu karkata, al-musilu ila mardatillah, wacce za ta kai ku ta sadar da ku zuwa ga samun yarda Allah madaukakin sarki. Mun gane ai ko? To idan Allah ya kai mako mai zuwa sai mu tashi aya ta 37 inda ya ce fakhtalafal ahzabu min bainihim, saboda ka waɗannan ƙungiyoyi daga cikinsu sai suka samu saɓani su kansu ɗin a cikinsu. Kaga mu musulmi mu samu saɓani ba. Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalmar Allah ne, kuma ruhi ne daga Allah. Manzo ne kamar sauran manzanni, bawa ne kamar sauran bayi, annabi ne kamar sauran annabawa, kuma shi kalmar Allah ce, kuma shi ruhi ne daga Allah. Saboda haka bawan Allah ne kamar sauran bayin Allah. Babu wani maganar saɓani, babu wani maganar rudani mu a wurin mu musulmi. Kaga haka ya zama mana rahama. To su ko wayannan kungiyoyi sai suka fada cikin saɓani, suka dinga karo da juna, maganar su tana cin karo da juna. Wannan shine abin da ya same su.
Kuma azaba ta tabbata a gare su ga duk wanda ya kiran ƙarya ya jingina zuwa ga Allah madaukakin sarki. To alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah madaukakin sarki ya kai mu ranar Juma'a, za mu ci gaba daga aya ta wato 37 zuwa kuma abin da Allah ya so insha Allah. Allah ya ba mu tsawancin kwana mai amfani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.